Amma in dai tasfiya da tarbiyya ake so ko, sai da'awar ta zama ita ce take da first priority. Wa huwa radiyul khalq. Ina fata an gane. Aw shu'unil haya, ma'ana baya sakewa wasu daga cikin sha'anunnuka na rayuwar duniya su hana shi harkar ilimi. Ina ɗaliban ilimi, saboda za ka je ɗaurin aure ba za ka zo makaranta ba? Wallahi ɗan al'ada ne kai. Ka cire sunanka daga cikin ɗaliban ilimi. An gayyace ka ɗaurin aure, sannan ga karatu za a yi, sai ka ce mai ɗaurin aure, "Allah ya sa albarka," ka tafi karatu, shine gaba. Ko ɗaurin aurenka ne aka sa ko ya yi daidai da lokacin karatu ko liman eh ku ɗaura aure, kai kuma ka to wurin karatu, wallahi shine kake nuna da gaske kake. A ina aka ce sai ka je ɗaurin aurenka dole? Liman dai da su ne aikin su kenan, ba su da karatu, ba aikin yi ba, su su tafi. Amma kai, wallahi al'azim, wallahi ku daina shagaltar da kanku. Wallahi jama'a, da gaske muke wannan magana wallahi. Shi yasa galibin ɗaliban ilimi da malaman hadisi ko a majalisul imla'i suke ɗaura aure. An gama karatun hadisi sai a ce, to wane yana neman yar gidan wane, kaza kaza. Kun ga wannan malamin namu Muhammad ibn Ali Adam, wallahi haka ya ba mu mamaki jama'a. Mu dai muna da labarin wani cikinmu yana neman yar shi. Shi buzu ne, mutumin ƙasar Ethiopia, shi kuma ainihin wannan balarabe ne ɗan ƙasar Yaman, yana neman, labari muke da shi. Kawai ran nan an tashi karatu sai ce, "Ku saurara, wane matso." Sai ce wa shi wannan ɗalibin, "Matso." Ce, "To jama'a ku shaida, yana neman auren 'yata wance kuma na bashi." Sai ce, "Na karɓa." Ya ce, "Allah ya sa albarka, na sa mai sadaki riyal kaza ya biya, Allah ya sa musu albarka." Shikenan jama'a, subhanakallahumma wa bihamdika, shikenan, shikenan. Ya ka isa ka ce auren bai ba? Malamai ne waɗannan na gaskiya, ba irin waɗannan limaman masu karɓan kuɗin zaure ba. Shikenan kawai, shikenan, shikenan aka yi, shikenan aka ɗaura auren. Yanzu kusan 'ya'yansu biyar. To amma Malam Bakar Gumi ya taɓa mana wannan tarbiyyar, mutanen ƙasar nan ba su ji ba. Ya ce da ku yi mota biyu, mota biyar, ku tafi ɗauran auren mutum, ku je ku kai mai jidali da gajiya, ku haɗa kuɗin motar taku gaba ɗaya ku ba mutum ɗaya ya shiga mota ya tafi ya kai mai, wallahi sai ya fi ganin farinku. Ko jama'a, abokanka kaf da ke Najeriya za a ɗaurin aurenka a garin Ɗan Musa, sai ka ga mutum ɗaya sai fito maka da wata katuwa ambulan, ya ce gashi naira 300,000 ne. Abokai suka hada, mai 2,000, mai 5,000, sun ce don Allah ka yi haƙuri. Ya ce a ina wannan haƙuri dole kenan wannan, a wannan ai ba sai an yi haƙuri ba, a Allah ya saka da alheri. A wallahi Malam Bakar Gumi sai da ya faɗi wannan a cikin karatun shi. Amma mutum nawa suke yi? Ana cewa akwai ɗaurin aure shi kenan. Don haka duk ran Asabar Lahadin ka shiga cikin garurukanmu sai ka je ka samu ana ta karo da babura. Me yasa? Wannan zai yi Tudun Wada, wannan zai yi Zaria, wannan zai yi Gyalle su, wannan zai yi Sabon Gari, kuma duk an sa lokaci guda, an sa rana guda. Kuma kun koma ɗaurin aure ba kwa irin na musulmi, shine ɗaurin aure kun ƙayyade shi da Asabar da Lahadi. Me yasa? Saboda kuna so 'yan boko su zo, 'yan siyasa su zo, ma'aikatan gwamnati su zo. Ya koma kuma fariya. Amma ɗaurin aure ana idar da sallah ai ɗaurin aure mana, shikenan, ba ku kallafa kowa ba. Wanda ya samu zuwa ya zo, wanda bai samu zuwa ba shikenan. Mutum nawa ne suka yi sallah a wurin? Mutum biyar sun isa ya ɗaurin aure, mutum uku sun isa.